Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Art. Yau muna ɗauke da wani labari mai nishaɗantarwa da faɗakarwa, wanda marubuci Abubakar Tanko Iliyasu ya rubuta shi, mai suna Soyayyar Idris da Zainab. Littafin ya fara da cewa ‘'yar madaidaiciyar fadamar cike take da kyawawan furanni kala-kala masu daɗin ƙanshi, wanda ke tashi jefi-jefi yana dukan hancin duk wani abin halittar da ke wajen, da kuma wata iska ma'abociyar kwaso sanyin ruwan fadamar tana watsa shi a wajen. Mai yiwuwa sanyin iskan ne yake yi wa halittun da ke wajen tasirin da suke jin ba sa son su bar cikin fadamar daidai da daƙiƙa ɗaya. Agwagi da balbelu suna ta kai kawo a bakin ruwan fadamar, a yayin da malam buɗa mana littafi yake shawagi a saman ruwan, sai ya yi ƙasa-ƙasa ya sha ruwa sannan ya yi sama abinsa. Idris da ke zaune a kan wani ɗan madaidaicin dutse ya ƙura wa malam buɗa mana littafin idanu cikin tsananin sha'awa, yana kallon yadda yake shawagi a kan ruwan fadamar a yayin da sassanyar iskar fadamar take ratsa masa jiki. Ba tun yau ba Idris yake matuƙar sha'awar ya ga malam buɗa mana littafi, saboda yadda ya ji ana cewa wai idan malam buɗa mana littafi yana kusa da mutum a lokacin da yake buɗe fuka-fukansa sai ya kamar an buɗe littafi, sannan kuma wai yana da zane-zane masu kyau a jikinsa. Allah ya sa ya yiwo nan wajejen na kama shi, na ga abin da ake faɗi dai yau, Idris ya faɗa. Rufe bakinsa ke da wuya sai kai waɗansu daga cikin malam buɗa mana littafin su uku suka taso daga kan ruwan suka nufi kusa da inda Idris ke zaune. Idris ya sauri ya cafki ɗaya daga cikinsu a lokacin da ragowar suka yi gaba da gudu abinsu. A bisa mamaki da Idris ya kama malam buɗa mana littafi sai ya ga ya rufe dukkanin fuka-fukan nasa guda biyu. Ya sanya hannayensa biyu da nufin ya buɗe fuka-fukan malam buɗa mana littafi, sai aka yi rashin sa'a ya sa ƙarfi wajen buɗewar, hakan kuma ya sa malam buɗa mana littafi ya rabe gida biyu a hannun dama da na hagunsa. Wani ɗan baƙi-baƙin jini da ɗan ruwa kamar na gwalando ya fito a kowane ɓangare na malam buɗa mana littafi. Gaban Idris ya faɗi ras. A zahiri idan ka gan shi sai ka rantse da Allah tsoron da ya ji don ya kashe malam buɗa mana littafin ne. To amma a baɗini Idris ya tsorata ne da ya tuna cewa yanzu jami'an tsaro da ake kira da askarawa na babban birnin Jidda na neman sa ruwa a jallo a bisa zargin laifin aikata fashi da makami da ake kuma danganta shi da laifin kisan kai. Wannan dalili ne ma ya sa Idris yake zuwa wannan 'yar fadamar da ke can gangaren wani kwari yana ɓoyewa har sai duhun dare ya yi, sannan zai fito daga cikin fadamar ya shiga cikin garin na Jidda ya yi 'yar siyayyar da zai yi wadda ta danganci abinci da 'yan kuɗaɗensa da ke barazanar ƙarewa a kowane lokaci daga yanzu. Babban abin da ya fi tayarwa da Idris hankali shine jiya da daddare da ya je gidan wasu Hausawa da ke zaune a unguwar Shahar Mansur, inda yake lallaɓawa ya kwana, sannan da duku-dukun safiya ya koma cikin fadamar. Wani tsohon ɗan daudu mai suna ‘Yar Tareli da ke zaune a cikin gidan ya tare shi a soron gidan yana karairaya jikinsa haɗe da rangwaɗa kamar wata mace. Yana nuna Idris da hannunsa wanda ya sha lalle, sannan ya fara magana cikin rangwaɗa: "Kai Idris, wallahi ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa ka riƙa zuwa nan gidan kana kwana don ka shafa mana kashin kaji. Jiya da yamma wasu askarawa su biyar sun zo gidan nan neman ka, har suka nuna mana hotonka, suka ce mana wai suna zargin ka ne da laifin fashi wanda ake danganta shi da kisan kai. Suka ce mana wai sun samu labari a nan gidan kake zuwa ka kwana. Na yi ƙoƙari na rufa maka asiri, amma askarawan sun dage za su zo a kowane lokaci, kuma idan wai har suka tarar da kai a cikin gidan nan sai sun yi kan mai uwa da wabi, ko da kuwa muna da takardun zama 'yan ƙasa." Da ƙyar Idris ya lallaɓa ɗan Daudu ‘Yar Tareli ya bar shi ya kwana a kan soron gidan, shi ma sai da wata hajiya 'yar Kano ta Jidda ta sa baki. Yanzu dai Idris ya tabbatar ɗan Daudu ‘Yar Tareli ba zai ƙara barinsa ya kwana a gidansa ba. Idris ya katse tunaninsa sannan ya dawo da dubansa zuwa cikin fadamar, yana nazarin yanayin wajen ko zai ga inda zai iya ɗan sa haƙarƙarinsa idan dare ya yi ya ɗan yi bacci kafin wayewar gari.
Ko kaɗan Idris baya son ya yaudari kansa da zummar ya shiga cikin garin na Jidda don ya sami gidan da zai riƙa kwana, saboda ya san yin hakan a gare shi daidai yake da ya sa wuƙa mai tsananin kaifi ya danna a maƙogwaronsa ya yanka wuyan. Idris ya ƙara nazartar yanayin fadamar sosai. A wannan karon sai ya yanke wa kansa hukuncin cewar kwana cikin fadamar daidai yake da kalmar nan da ake cewa kabari salamu alaikum, saboda yadda yake yawan arangama da ƙwari manya da ƙanana kala-kala, har da irin su macizai da kunamu, don wani lokacin ma sai ya kore su yakan samu damar zama ko da kuwa akan ɗan madaidaicin dutsen da yake zaune a kai ne yanzu. Bisa mamaki sai ƙwaƙwalwarsa ta fisge shi zuwa tunanin rayuwarsa da ya kasance a baya kafin ya faɗa cikin irin wannan ƙuncin rayuwar da yake ciki a yanzu. Idanuwansa suka ɗauko hoton rayuwarsa a lokacin da yake gida Najeriya a cikin jihar Kano, unguwar Tarauni. Ranar da ta zama masa Ummul aba'isin kasancewarsa a cikin irin wannan mugun hali da ya tsinci kansa a cikin kwana ukun har zuwa yanzu ita ya fara tunawa. "Idris, Idris, ba za ka tashi ka tafi makaranta ba ne? 8 fa saura kwata yanzu, amma kuma sai bacci kake kamar baka san kana da abin yi a gabanka ba." Mahaifiyar Idris mai suna Larai ce take faɗar wannan maganar a lokacin da take tsaye kusa da shimfiɗar Idris da ke cikin ɗakinsa. Idris ya mutsutsuke idanunsa da hannu, sannan ya buɗe ƙwayar idonsa da ƙyar, sai ya ga mahaifiyarsa Larai tsaye a kansa. Sannan kuma ya kalli agogon da ke maƙale a jikin bangon ɗakin ya ga tabbas 8 saura minti 22. "Kai wai wani irin shashashan mutum ne? Jiya fa da daddare kake ce min yau da safe ƙarfe 8 za ku yi jarrabawa, sai ga shi har yanzu ka baje kana ta shirgar bacci." Mahaifiyar tasa ta ƙara faɗar wannan maganar a karo na biyu. Cikin hanzari Idris ya miƙe tsaye kafin ya nannaɗe shimfiɗarsa ya jingine ta jikin garu. "Jiya da daddare ne wallahi na yi karatu sosai har na kai ƙarfe 2 na dare ban yi bacci ba. Ina ganin shi ne ya sa na makara har na kasa tashi da asuba." Idris ne ke gaya mahaifiyarsa Larai wannan maganar. "To ai sai ka yi sauri ka shirya ka tafi," cewar Larai, sannan kuma ta miƙa masa ₦100. "Ungo wannan Idi, kuɗin makarantarka, idan ka gama karyawa sai ka wuce abinka, ba sai ka biya ta ɗakina ba don gudun kada ka makara sosai." Idris ya sanya hannu biyu ya karɓi kuɗin, sannan ya ce ya soke a aljihunsa. Cikin hanzari kuma ya shiga banɗaki ya sheƙa ruwa a jikinsa, ya ɗora alwala. Bayan ya yi sallah sai ya shirya tsaf, ya sanya wani farin kayansa na koflin sun karɓe shi sosai, ya ɗebi takardunsa da alƙalaman rubutu, sannan ya fice daga cikin gidan abinsa. Ba tun yau ba Idris ya sha jin abokanansa na kwalejin FCE Kano suna ce masa, "Idris, fararen kaya na maka kyau, a duk lokacin da ka saka sai ka zamo kamar ba kai ba." Tun Idris baya yarda har ya fara fahimtar wani abu da ke yawan faruwa a tsakaninsa da Iyami mai ɗan akwakun siyar da littattafai da fensira a cikin makarantar ta su ta FCE. Duk lokacin da Idris ya sa fararen kaya ya je wajenta siyayya, sai ta jansa da hira kala-kala, ta ƙi barinsa ya tafi. A wani lokacin ma sai ka ga Iyami ta bar masa kuɗaɗen da ya yi siyayya a wajenta komai yawansu. Babban abin da ya sa Idris ya tabbatar da maganar abokansa da suke faɗa masa shine wata rana Iyami ta taɓa ce masa, "Idris, wallahi idan ka saka fararen kaya sai na ga kamar kana ɗan ƙara tsayi, kuma sai na ga idanuwanka sun yi haske sosai, baƙar ƙwayar idonka kuma sai ta yi duhu sosai, hakan kuma yakan taimaka wa girar idonka ta fito raɗau." Idris ya yi ɗan murmushi sannan ya dubi Iyami ya ce mata, "Ke kuma idan kika saka wannan doguwar rigar taki ruwan ƙwai sai na ga kamar 'yar bera ta je ƙasar Turai." Gaba ɗayan suka yi tuntsire da dariya. Tun daga wannan rana Idris ya fahimci Iyami na son sa, amma shi ya san cewa ta yi masa girma, tunda ko ba komai a yanzu shi ɗan aji biyu ne a kwalejin ta FCE, yaushe ya gama har ya fara aiki ya samu kuɗin da zai auri Iyami? Don haka kawai sai ya ɗauke ta a matsayin wacce suke mutunci. Babi na biyu.
A lokacin da Idris ya iso ƙofar makarantarsu ta FCE Kano, sai sauri ya sauka daga kan ɗan acaɓa da ya hau don gudun kada ya makara sosai. Nan take ya sallami ɗan acaɓa, sannan ya shiga cikin makarantar cikin sauri-sauri, gudu-gudu, har ya isa jikin wani aji wanda daga shi ne zai karya kwana ya isa ajin da za su yi jarrabawa. Idris na karyo kwanar sai ya ji wata 'yar siririyar murya ta ce da shi, 'yar siririyar murya ta ce da shi, "La malam, rigarka ta ɓaci da manja daga baya." Idan akwai abin da Idris ya tsana shi ne ya sa fararen kaya su ɓaci da baƙi ko da wani makamancin wannan. Cikin hanzari Idris ya tsaya cak ba tare da ya dubi inda aka yi maganar ba, ya duba farar rigarsa bai ga alamun manja ba ko kaɗan. Ya ƙara dubawa a karo na biyu. Bisa mamakinsa sai ya ƙara jin siririyar muryar ta ce da shi, "Haba, ka duba sosai mana, ka tsaya kana ta dubur-dubur." Har yanzu Idris ba shi da buƙatar ya ga mai maganar, don kuwa abubuwa biyu ne suka fi damunsa. Na farko, yana son ya shiga ɗakin jarrabawa kada a yi masa nisa, sannan kuma baya ƙaunar ya shiga cikin aji da manjan da aka ce wai rigarsa ta goga. Da ya ƙara dubawa sosai bai ga alamun wani abu ba, sai kuma yanzu zuciyarsa ta ayyana masa ya duba ya ga wanda ke masa maganar. Idris ya dubi inda yake jin 'yar siririyar muryar ke tashi, sai ya yi tozali da wata zuƙeƙiyar budurwa, kyakkyawa ce sosai, irin kyan da ke iya fusgar zuciyar ɗa namiji. Bisa mamakin Idris sai ya ga kyakkyawar yarinyar ta yi ɗan murmushi, sannan ta rufe fuskarta da hannayenta biyu, kuma ta ce da shi, "Kai malam, don Allah ka yi haƙuri, wasa nake maka." Idris ya ji wani dunƙulen haushi ya taho daga cikinsa, ya tokare a wuyansa, ya kalli yarinyar, ya nuna ta da hannu, ya girgiza kai, sannan ya sauri ya sha kwana. Yana zuwa ƙofar ajin da ake jarrabawa sai ya tarar da malamin yana ƙoƙarin rufe ƙofar ajin. Idris ya duba agogonsa sai ya ga ƙarfe 8:10. Cikin sauri ya shige ajin, shi kuma malamin kamar daman jiransa yake ya shiga sai ya rufe ƙofar garam. Ƙarfe 9 daidai su Idris suka fito daga cikin jarrabawa. Ɗaliban na ta hayaniya, maza da mata, kuma kusan kowa ransa a ɓace. Idris na fitowa daga ajin sai wani abokinsa Lawan ya isa wajensa da sauri. "Idris, ka ga abin da malamin nan ya yi ko?" Cewar Lawan. "Me ya yi?" Ya tambaye shi lokacin da yake cikin wani irin yanayi. "Au kai, kar dai kana nufin ka ce kai jarrabawa ba ta murɗe ma ba?" Lawan ya tambayi Idris. "Wai murɗewa kamar yaya?" Idris ya tambayi abokinsa Lawan. "Haba dan Allah Idi, kai yanzu sai ka ce baka lura da tambayoyi ukun duk gaba ɗaya apply question ba ne? Da ƙyar na iya amsa ɗaya. Wallahi na san duk ragowar biyun shirme kawai ne." Lawan kenan, kana bani mamaki wani lokacin, kamar baka san subject ɗin na economics ba. Ai daman yawancin jarrabawarsu haka suke zuwa a murɗe. Idan baka yi da gaske ba sai kai ta yin beating around the bush. Idris bai gama maganarsa ba ya yi turus yana kallon wani wajen da ya ga kamar ita ce ta gifta. Ko shakka baya yi, yarinyar da ta tsokane shi ce ɗazu kafin ya shiga ɗakin jarrabawa. Cikin hanzari ya ce wa abokinsa Lawan, "Don Allah Lawan, ina zuwa, bari na je can wajen." Bai bari Lawan ma ya ba shi amsa ba, ya yi gaba da sauri ya sha wata kwana inda ya ga yarinyar ta yi. Cikin zuciyarsa kuma yana ayyana cewar so nake na same ta na ji dalilin da ya sa ta tsokane ni haka kawai, tunda ni ban san ta ba, wata mu'amala ba ta taɓa haɗa ni da ita ba, amma kuma saboda tsabar ƙarfin hali ta yi min irin wannan zolayar. Ke baki ji ba, baki ji ba, ke ba kya ji ne? Provost, shugaban makaranta, yana kiran ki, kin ƙi saurarawa. To ya ce ki kawo katin ki na shaidar zama 'yar makarantar nan in gani, ID card. Idris ya faɗa wa yarinyar. Kyakkyawar yarinyar ta dafe ƙirji a tsorace. Ta yi sheƙeƙe cikin firgici, ta dafa ƙirji haɗe da ajiyar zuciya. "Malam, dan Allah da gaske kake yi ko wasa? Na shiga uku. Miƙo min katin da wuri-wuri, kada ki ɓata mana lokaci da Allah. Yana nan kusa da mu yana jira." Cikin hanzari kyakkyawar budurwar ta hau waige-waige da nufin daga inda Provost, shugaban makaranta, yake. Da Allah yana ina?" Ta tambayi Idris. "Gashi nan kusa da ke." Ta ƙara waigawa ba ta ga kowa ba. "A daidai ina yake wai?" Budurwar ta ƙara tambaya a karo na biyu. Idris ya matsa kusa da ita ta yadda ta Ta yadda har za ta iya jin hucin maganarsa. Sannan ya nuna ƙirjinsa da ɗan yatsan hannunsa ya ce wa kyakkyawar budurwar, "Ga nan, idan baki sani ba to ki sani, babu wani shugaban makaranta kamata yanzu." Kyakkyawar yarinyar ta ajiyar zuciya. "Gaskiya ka shammace ni da ka rama zolayar da na yi maka ɗazu. Don wallahi na yi tsammanin shugaban makarantar ne da gaske turo ka karɓi katin. Na zaci ai ke ƙwararriya ce a cikin 'yan kama tashar. Wai har ke ce za ki zolaye ni. Gafara ki bani waje na wuce, 'yar kama tasha kawai." Idris ya juya ya nufi cikin makaranta abinsa, ya bar 'yar kyakkyawar budurwar a tsaye tana kallon sa cikin mamaki. A lokacin da Idris ya koma gida, sai ya shige cikin ɗakinsa kamar yadda ya saba. Ƙaninsa Usman, wanda ba zai wuce shekaru 9 zuwa 10 ba, ya bi Idris da abinci har cikin ɗakin. Yana, "Yaya, ga abincinka ma a nan, yaya, ga abincinka nan," in ji Baba. Usman ya ga Idris ya yi masa shiru a yayin da yake kallon wata kusurwar ɗakin da ke daura da shi. Usman ya yi matuƙar mamakin ganin yadda yayansa a cikin irin wannan hali, bai taɓa ganinsa a ciki ba. Don har sai da ya yi masa magana sau wajen huɗu idan ka ɗauke sallamar da ya yi, amma kwata-kwata Idris bai san wani ya shigo cikin ɗakin ba. Usman ya matsa kusa da yayansa ya taɓa shi. Firgit Idris ya dawo hayyacinsa kamar wanda ya razana. "Yaushe ka shigo ɗakin nan? Yayana ta maka magana baka ji ba. Dama Baba ce ta ce a kawo maka abincinka." Usman ya ajiye kwanon abincin a kusa da Idris sannan ya juya ya fita. Ya dube shi, ya dube shi, ya bi shi da kallo har ya fice daga cikin ɗakin. "Me ke damuna ne? Tun da na shigo cikin ɗakin nan fa nake tunaninta. Me ke faruwa da ni ne?" Idris ya ƙara tambayar kansa a karo na biyu. Ya yi tsaki sannan ya janyo kwanon abincinsa ya fara ci har ya cinye. Ya buɗe wani ɗan ƙaramin firinji da ke cikin ɗakin, ya tsiyaye ruwan sanyi a kofin silba ya sha. A bisa mamakinsa sai ya ji zuciyarsa ta harba da ƙarfi sa'ad da ya ga kamar ita yake gani tana yi masa murmushi a lokacin da ta rufe fuskarta da tafin hannu. Ko kaɗan Idris a wannan lokacin baya son ya yi mu'amala da wata ‘ya mace wadda har za a iya kiranta a matsayin budurwarsa. Ya fi son ya ga ya kammala karatunsa tukunna, idan da hali ma ya fice zuwa digiri kafin ya samu aikin yi, tunda ya san nan da shekaru 4 zuwa 5 shi zai ɗauki nauyin gidansu gaba ɗaya. Kasancewar tun yana ɗan matashi ɗan shekara 15 mahaifinsu Alhaji Inuwa ya rasu. Ya ɗan bar musu kuɗi da kadori waɗanda da su ne mahaifiyarsa Larai take riritawa tana ɗaukar nauyin karatunsu. Duk da yake Idris ba shi ne ɗan fari ba, yana da yayye uku maza, amma duk Allah ya musu rasuwa. Yanzu shi da ƙaninsa Usman ne kawai suke raye. Cikin hanzari ya ajiye kofin silbar akan ɗan ƙaramin firinjin, sannan ya ɗauko wani littafin sai fara nazari, nufin ya kawar da dukkanin wani tunani da ke neman yi masa karan tsaye a al'amuransa. Ya duƙufa sosai yana karatun, tun baya ganewa har ya soma fahimta. Idris ya fara murna a cikin zuciyarsa ganin ya yi watsi da tunanin yarinyar. Sai dai ashe abin da bai sani ba shine yanzu ne zai fara shiga tarkon son 'yar kyakkyawar ya budurwar da ta iya kwalliya da kissar gabatar da kai ga saurayi. To masu karatu, masu sauraron mu, za mu tsaya a nan kashi na farko, sai mun haɗu a ci gaban kashin na biyu. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha taku, muna roƙon da ku a danna mana ƙararrawa kuma ku yi mana subscribing, domin idan mun ɗora sababbin shirinmu su ringa zuwa muku cikin sauƙi da sauri. Mun gode.